Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri. Kuma alhamdulillah, kamar kowane mako, yau ma muna tare da Honorable Amanu Amal Muhammad. Honorable, mu ma barka da zuwa.
To Muzammil, assalamu alaikum. Masu saurare, assalamu alaikum.
Ya gida, ya al'amura?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Masha Allah. Akwai kuma barista Umar Usman Danbaito. Barista, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sai kuma Kwamar Bello Basi Fagge. Kwamar, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da dare.
To, da yake muna da batutuwa da yawa, kuma bisa al'ada gaskiya lokacin bai fiya isan mu ba. Ba mu kwaso batutuwa amma ba ma kaiwa ga ƙarshe. Bari mu fara da Honorable Amanu Laman Muhammad, musamman kan batun bukukuwa da ake ta yi a mataki na gwamnatin tarayya da jihohi. Mu kalli gwamnatin tarayya mu ga ta cika kwanaki 100 a cikin ofis. Akan ce akan kalli waɗannan kwanaki 100 ɗin ba wai kai wa mutum hukunci ba. An ce Juma'a da za ta kyau daga Laraba ake gane ta. Idan aka kalli tafiyar ta ta kwana 100 da kamun ludayinta, shin menene alƙiblar da za a iya cewa gwamnatin ina ta dusa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko, in ka duba kwana 100 da wannan gwamnatin da kuma halin da ƙasa take ciki da kuma halin da ɗan ƙasa yake ciki, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma kamar yadda ka ce in da gwamnati ta dosa, to gwamnati ce kwata-kwata wanda babu direction. Direction guda ɗaya shine na faɗa maka na daɗa watan tsiyata ko talautar da ɗan ƙasa da kuma talauta ƙasar baki ɗayanta. In ka duba kwana 100 na wannan gwamnati, ta zo da watan tsare-tsare na tattalin arziki. Na farko, na faɗa maka ta tarar da watan hannaye guda biyu na ita wannan ƙasa a karere, ta tar da kafafun a karere, balle te ƙoƙarin ɗauri, ka gane, da miƙar da ƙasar, tunda ƙasar tana durƙushe tana shure-shuren mutuwa, sai ya zama ita kuma ta bi ƙashin bayan ƙasar tana ɓallawa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Watan in kana ɓalla ƙashin baya, ko ba gane ba, za ka samu abin da muke cewa paralysis. To saboda haka in ka ci gaba da ɓalla kuma za ka samu abin da muke cewa total paralysis. Saboda haka na farko aka zo da magana ƙarin kuɗin mai, Muzammil, wanda na faɗa maka it's unprecedented a kowane tarihi da kuma kowane tsarin tattalin arziki na duniya, ka ƙara kashi kusan 300 cikin 100, ko ba gane ba, na kuɗin man fetur, wanda baki ɗaya tattalin arzikinka baki ɗaya ya ta'allaka da man fetur ne. Na biyun su ka zo, ka gane, a ƙasa ina faɗa maka mai tasowa irin tamu wanda da abu guda biyu ka dogara. Na farko shine mono economy ne da kai, abu guda ɗaya rak kake fitarwa, shine gurɓataccen mai. Sannan kuma import dependent economy ne, duk abin da ka sani shigo da shi kake, baka wasa. Kullum ina faɗa maka baka wasa da darajar kuɗinka. Rana ɗaya wannan gwamnati ta yi devaluing currency ɗinmu ba 100%. Sannan ina faɗa maka duk a kwana 100, ka gane, ta zo ta sa aka yi ƙarin kuɗin makaranta wanda babu gaira babu dalili. Saboda haka yanzu baki ɗaya sai tattalin arzikin baki ɗaya ya rushe. Kusan abin da muke cewa ƙarfin abin da zaka iya fitarwa aljihunka ka saya, shine purchasing power ɗin ɗan Najeriya, is kusan nil, babu shi. Saboda haka in ka je kasuwanni bacci ake yi, gyangyaɗi ake, saboda babu abin da ma zaka je ka saya. In ka hau tituna, kusan duk titin Najeriya they are empty, ba wani abin da yake wakana. The only business, ko ba gane ba, wanda yake kaiwa yake komowa shine dai abin da ka sani, shine magana cin hanci da rashawa, wanda misali ake fito da kuɗaɗe, wanda misali in ka ɗauki majalisa ta wakilai za ta kashe biliyan 70, ka gane, wanda kowa za a bashi saka aljihunsa. Na biyu, NNPC ta bugi ƙirji, ka gane, za ta je ta ciwo bashin kusan dala biliyan 3, sama da triliyan 2. Sannan kuma shi na faɗa maka talaka, ko ba gane ba, talakan talaka iri na irin ka, mu kuma an ware mana misali biliyan 5 5 kowace jiha. In ka ɗauki wannan sum ɗin baki ɗaya Ka tara su baki ɗaya, duk ɗan Najeriya in ma ya same ta naira 800 kenan, saboda naira 180 ne, sai ka raba ta sau mutum miliyan 200.
Ka tara su.
Saboda haka shi ya haƙura, ko kuma shi miliyan 800 za a bashi. Ɗan majalisar tarayya da sanatoci shi kuma zai tafi da miliyan 150 50. Wancan biliyan 5 5 misali wanda aka miƙa gwamna ita, shi kuma in zai karɓi percentage a kanta, ina faɗa maka mai imani, ko ba gane ba, shine zai karɓi miliyan 500, mai bibiyan sai karɓi miliyan 750, ko ba gane ba, ƙoƙuloluwa, ko ba gane ba, in kayi ma abin a ce an kashe talaka, shi kuma ya karɓi biliyan 1.5. Saboda haka misali a shi ɗan Najeriya dai na faɗa maka talaka shine ya kwana a cikin
Honorable, kai baka kalli wannan tsarin na gwamnatin a kwanaki 100 ta cewa tsarin da ake tafiyar akwai haske a gaba?
Ai misali yadda ka faɗa, Muzammil, Juma'ar da za ta kyau daga Laraba kake ganin ta. Ai haske na farko da za ka yi shine ka ɗaura ɗamara, ko ba gane ba, ka rage kuɗaɗen da ake tafi da gwamnati. Yanzu ka duba yawan ministoci, ka duba yawan motocin da za ka sai musu, ka duba yawan allowances da za ka ba su, ka duba abubuwa da za ka yi, ƙaruwa yake cost of governance.
Allah ya kyauta.
Wannan ya kamata gwamnati ta fara yi, ka gane. Amma na faɗa maka tashi guda ba kana gani yan majalisa 70 billion aka ba su, banda abin da aka ba su aka ce ku je ku yi sharholiya, ku tafi hutu ku huta.
A ba dai a sharholiya.
A abin da ya ce kenan shi Senate President, ku je ga kuɗi an tura muku wanda za ku je ku yi sharholiya. Ko ba gane ba, ku ji daɗi.
Wace kalma ya faɗa wannan? Ai ba da Hausa ba.
Eh, a turancin ita ce na fassara maka ai. Ku je ku sharholiya ku ji daɗi, ko ba gane ba. Whereas ina faɗa maka
Enjoy yourself.
Ku ji daɗin ku.
To ai shine sharholiyar.
Akwai bambancin jin daɗi da sharholiya.
A'a, ba, it's the same thing.
A ba da bambanci honorable.
A'a, babu. Ko
Ɗaya ne mana.
A ba ɗaya ba ne.
ba gane ba, duk ɗaya, a duk ɗaya ne. To ai to mu je a haka misali.
Mu bar shi dai a haka, ba ɗaya ba ne.
To saboda haka kai na faɗa maka fa, wanda ina faɗa maka ni dai kaga ba wanda zai kawo min 850, misali nake faɗa maka, ba ganin ta zan ba, amma na faɗa maka the whole of country, shi kai kuma an ƙyale ka ko ba gane ba da naira 800 ɗin an baka.
To Allah ya kyauta. Barista Anwar Usman Dan Baito, wai idan zaka kalli kwana 100 nan da ana ta biki, kai mai ka hango haske da talaka Najeriya zai ce alhamdulillah.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. To ni Alhaji Muzammil abin da nake gani kafin in yi magana ta wannan kwana 100 ɗin, akwai wata matsala da take ciwa mutane tuwo a ƙwarya wanda shirinmu na ɗaurin ɓoye ya kamata i kalle ta ko da minti 2. Akwai wani annoba ko kuma wani jahilci da ya shigo wa al'umma. Yanzu zaka ga ya fara ɓullowa daga Katsina State, haka kawai daga an samu baƙuwa a unguwa sai a ce wannan baƙuwar ta zo shan jinin mutane. Da yawa zaka ga abubuwan da yake faruwa mata ne da larura irin ta ɗan adam, fitsari bayan gida ike kama su, kuma ka san ciwon ƴa mace na ƴa mace ne suke shiga gida domin neman taimako. To amma wannan taimakon a ƙyale su su zaga sai i zama sharri a ce ta zo ta sha jini. To wannan abun ba komai ba ne a ciki sai baƙin jahilci. Inda Allah ya halicci ɗan adam, Allah bai halicci ɗan adam da wata siffa ko wata ma'amala da zai iya zuƙar jinin wani ba. Ba shi da wani bututu ko wani hanya da zai ja ya zuƙi jinin wani. To zaka ga Haji Muzammil wannan wani jahilci ne da aka taɓa yin irinsa a ƙasar Hausa shekara 30 da suka wuce wanda ake ce masa shafi malaira. Da mutum ya gaisa da ɗan uwansa, shi wanda aka gaisa da shi wai sai ya ce an sace ma 'ya'yan maraina. To kuma wanda aka yi wa wannan sharrin in bai sa'a ba take mutane za su babbake shi.
Sai a samu mob action.
Eh, sai a kama shi da duka a kashe shi.
Eh, shine mob action ƙwarai da gaske.
To saboda haka wannan batun shan jini banda ƙarya da jahilci babu abin da yake cikinsa.
Na ji rundunar 'yan sanda ma ta bakin shi Haruna Kiyawa ya ce mutane su kwantar da hankalinsu, wannan abu ba haka ba ne.
Ba haka ba ne. Akwai wani posting da na ga Salisu Zango ya yi a fejinsa na Facebook.
Da tambayoyi da ya yi.
Akan wannan yake ba da misalin cewa akwai ɗan wasan Hausan nan wanda ake ce masa Kamaye. Akwai kamanin shekara 30 da suka wuce a unguwar Ƙoƙi ya je wajen wani. Daga ya dafa kan wani yaro ya ce kai zo in aike ka ka kira mun wane, sai yaron nan ya saka kururuwa cewa an sace min maraina.
Eh, al'aurarsa.
Mutane ka san Ka san Kamaye marubuci ne. Ka gane ko tsohon marubucin littattafai ne.
Ba shi ne caɗiyar 'yan gurasa ba?
Shi ne.
To.
Saboda haka mutane da ƙyar da ƙyar aka ƙwace shi akan abin da bai ji ba bai gani ba.
Mun karanta littattafansa muna yara.
To saboda haka wannan zancen cewa wasu mata suna shan jini ƙarya ne.
Babu ita.
Babu da tushe. Ai honorable harkar shan jini da muke gani sai dai a fim.
Amma barista, abin da na so ka ja hankali a wannan batu, me yasa al'ummar mu suke da tsoro?
A fim ɗin Dracula. Eh. To ai abu
Na ɗaya kenan, me yasa al'ummar mu suke da saurin yaɗa jita-jita? Kankace me fa wanda zai baka mamaki babban mutum mai ilimi da hankali sai ya ga yana baka labarin kamar ya kuka wai shi ya tsorata.
To wannan abubuwan ka fuskanta ko al'umma a ce irin wannan almara wacce take ba komai ba ne a ciki sai ƙarya da tatsuniya. To abin da ike sa a yadda da irin wannan abubuwa jahilci ne da ika tutu a cikin al'umma. Ka fuskanta ko kuma ƙoƙarin da ake ta yi mutanen arewacin Najeriya su tsaya su yi ilimi domin wannan shashancin ya daina aiki a cikinmu, ba za ka dinga jin wannan a ƙasashen Inyamurai da Yarabawa ba.
To Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana sauƙi.
Wannan kuma dangane da wannan kwana 100 da wannan gwamnatin ta yi. To ni gaskiyar Allah honorable ban ga abu da za a nuna na yabo ba.
Barista,
Saboda banda wayyo
Abin da nake faɗa Muzammil ɗin kenan.
eh
Baki ɗaya na faɗa maka a yanzu shine na faɗa maka spinal cord ɗin ake ta karyawa.
Eh.
Ake ta ake kashin bayan.
ƙashin baya. To honorable dai kai ka ce baka ga komai ba, amma barista ma kai ma ka ce baka ga komai ba.
Yes.
To ai banda kaico da wayyo Allah ba abin da talakan ɗan Najeriya ya gani. Ita dai wannan gwamnatin ta Malam Ahmad Bola Tinubu lafazinsa na farko a ranar da aka rantsar da shi shine abin da ya fara tsunduma 'yan Najeriya cikin tashin hankali. Mas'alar cewa janye kuɗin tallafin man fetur. Inda man fetur yayi tashin goron zabi, man fetur, wutar lantarki duk lokacin da suka yi ta'azzara to rayuwar talaka ta shiga ƙunci da wayyo Allah. Kuma mu abin da muka fara tunani, ka san gwamnatin da ta gabata an yi wa dukiyar 'yan Najeriya ɓarna kaca-kaca. Mun yi tunanin cewa wannan gwamnatin da da gaske take yi ita ma za ta yaƙi cin hanci da rashawa, to da waɗannan abubuwan da aka dinga yi ta dinga warware shi. Alal misali, Ka san ya rage wa gwamnatin Malam Muhammadu Buhari bai fi kwana 17 ta bar madafun iko ba, aka jinginar da airport ɗin Aminu Kano International Airport shekara 30 ga wani kamfani na America, wanda aka karɓi kuɗin jinginar da aka bayar dala miliyan 1,500,000. Ba fa biliyan ba, dala miliyan 1.5, dala miliyan 1.5. To kuma alƙalama sai suka nuna ita wannan Aminu Kano International Airport ɗin nan tana samo wa gwamnatin tarayya dala miliyan 97,400. Ka fuskanta ko?
A shekara?
Rahoton abin da ya nuna kenan. Zaka ga jaridar Punch ta 6 ga watan Julai ita ta rawaito wannan zancen. Ita airport tana sama wa kanta dala miliyan 97,400. Ka gane ko? Amma an jinginar da ita dala miliyan 1,500,000.
To.
Ka fuskanta ko? Saboda haka wanda ka jinginarwa a wannan jingina a shekara shi zai ci ribar dala miliyan wajen 96. To kai ai ba
Amma da aka jingina ai kuɗi zai biya, kuma gwamnatin tarayya sai ta samu kuɗin.
Kamar fa kai ne kake da gida kake karɓar kuɗin haya dala miliyan 97 a shekara, sai ka ce ka bawa wani ya jingina dala miliyan 1,500,000 a shekara 30. Ka fuskanta ko? To kaga wannan ai ba sai an gaya wa mai saurare ba cewa akwai almundahana da dukiyar al'umma. To mu tunaninmu, kamar inda wani daga cikin sanatoci na jihar Kano ya gabatar da motion a gaban majalisa, tunaninmu shine cewa gwamnatin Ahmad Bola Tinubu irin waɗannan handuma da babakere da aka yi da dukiyoyin al'umma a farkon farko ba a je ko ina ba, ya kamata ta dinga bin waɗannan abubuwan tana warware. Amma kafin ka abu na
Ai yanzu Barista Festus Keyamo duk ya yi suspended din
Ai shine ya yi suspending
An dakatar da abu ne.
waɗannan, shi minista na duk ya dakatar da waɗannan.
Abin da ai shi ma yana kawo labaran ne.
Eh, ai abin da nake gaya maka honorable,
Abin da suka faru a baya.
Eh.
abin takaicin shine ka san a Najeriya irin waɗannan yarjejeniyar da ake shiga, in aka kulla ta, fita daga ciki wahala ne da shi.
Eh, ƙwarai da gaske. To bala'i ne ma.
Saboda za a kulla yarjejeniya a Najeriya, amma sai a ce dokar da za a yi amfani da ita sai a ce wa irin ta ko Australia ko ta wace ƙasa a ƙasashen Turai.
Ko ta America, ƙwarai haka yake.
Sannan ka duba abin da aka yi a harkar Ajaokuta.
Da PNID ma, PNID a Jakuta da Sunrise Energy.
Sai da Najeriya sai da Najeriya ta biya tara ta wajen dala miliyan 500 akan za ta fita da kai.
Haka muka biya. Shi ma kuma shi ma a ƙarar a last segment na gwamnatin Muhammadu Buhari aka yi wannan 419 ɗin.
To kaga yanzu dai su yanzu su dala miliyan 1, dala miliyan 1.5 suka bayar.
To Allah ya kyauta.
Wataƙila in Najeriya ta ce za ta fita daga cikin wannan jimurɗar, sai an ci ta tarar fiye da dala miliyan 500.
To Allah ya kyauta. Kwamar Bello Basi Fagge, kai me ka kalla a cikin waɗannan kwanaki 100 da gwamnati ta cika ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu?
To Muzammil, idan ka kalli kwana 100 ta shi shugaba Bola Ahmed Tinubu, ba na jin cewa za ka iya kama wata gaɓa duk yadda ka so ka kama ta wacce za ka iya yin fashin baƙi da ita ka nuna cewa ya yi wani abu na a zo a gani a cikin wannan kwana 100 ɗin. In akwai ta inda za ka yabe shi, sai dai ka ce ya yi ƙoƙari ya cika alƙawarin da ya ɗauka kafin a zaɓe shi zaɓe na cewa zai ɗora daga inda tsohuwar gwamnati ta tsaya. In ka kalli abin da ya bayyana a zahiri a cikin gwamnatinsa, tabbas an ɗora ɗin. Misali, wato tun da aka yi Najeriya, Muzammil, ba a taɓa lokacin da masu cin hanci da rashawa ko kuma mutanen da ake zargi da cin hanci da rashawa da satar kuɗin al'umma suka samu gata ake kawo su cikin gwamnati a ba su mukamai na minista irin a zamanin tsohon shugaban ƙasa, shugaba Muhammadu Buhari. To shi Malam Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙari ya raya wannan sunnar ta shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. In za ka iya tunawa, a cikin ƙunshin ministocinsa akwai mutane iri-iri, kala-kala waɗanda ake zargin su da satar kuɗin jihohinsu malala gashin tinkiya. Maimakon ya zamana cewa an gurfanar da su a kotu an nemi haƙƙin mutane, sai ya raya sunna tsohon mai gidansa ya kawo su cikin gwamnati, ƙarshe ma ya ba su mukamai na minista. Sannan sunna ta biyu da ake rayawa ta shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, za ka ga cewa dai a zamanin shi shugaba Muhammadu Buhari, idan ana zargin ka da satar kuɗin al'umma, to wanda ya yi zargin in ba a yi wasa ba shi ya jefa kanshi a cikin wani irin ƙangi, amma kai da kai zargin za a fidda ka. An yi wannan akan ambasada Muhammad Dauda wanda ya zargi waɗansu mutane da wadaƙa da kuɗin ƙasa, daga ƙarshe dai shine ya zo ya faɗa ramin. Shi ma Malam Bola Ahmed Tinubu, tsohon shugaban hukumar EFCC Bawa ya zargi tsohon gwamnan jihar Zamfara da badakalan naira miliyan 70,000. Maimakon ya zamana cewa an kalli wancan zargin da shugaban hukuma kamar ta EFCC ya yi, yau shi yana cikin prison, shi kuma yana ministry. Kaga wannan ma sunna tsohon yana ministry a matsayin minista.
Yana ministry a matsayin me?
Kaga wannan sunna tsohon shugaban ƙasa ce shi sabon shugaban ƙasa ya raya kamar yadda ya ɗau alƙawari. Sunna ta uku da ya
Duk da dai ka ce zargi ake, ba a tabbatar ba.
Wato Muzammil, in ana fa maganar zargi, ka gane ko, shine matakin farko na tabbatar da laifi. Ai ba a iya tabbatar da laifi sai an yi zargi. Ka gane ko? Saboda haka duk inda aka ce zargi, duk mutumin da ake zargi dakatar da komai ake a kansa har sai an wanke shi. Mu dawo sunna ta uku da shi ya raya ta tsohon shugaban ƙasa, shine mayar da talakan ƙasa saniyar tatsa. Abin da aka tatsa a jikin talakan sai a kewayo ta bayan fage a ce za a tallafa masa. Irin wannan abin shi shugaba Muhammadu Buhari ne ya fara a fito da tsarin Shi ina ga bayanin da nake kenan, a fito da tsarin da za a talauta al'ummar ƙasa.
Ya fara Buhari da ya me?
Idan aka fito da tsarin nan na talauta al'ummar ƙasa, sai a kewayo ta bayan fage da sunan cewa za a musu tallafi.
Shi Buhari baka faɗi wanda ya ba, ka ce dai sun fito da tsari su taulata al'umma kuma su ba da tallafi.
Shi ne tsari tsare-tsare iri-iri na ƙarin farashin mai, ƙarin haraji na VAT, irin ka gane duk irin waɗannan abubuwan.
Kamar me misali?
Ai ba wanda ya fito da irin wannan tsarin daga baya a zo a ba gwamnoni kuɗi da sunan su taimaki mutane irin shi shugaba Muhammadu Buhari. Daga ƙarshe ba taimakon ba kuɗin, kuma talakawan su ƙara ƙaruwa. Ai kaga wannan sunnar sa ce, kuma shi wannan sabon shugaban ƙasar ya zo ya raya. Yau kuɗi da aka tatsa wajen tiriliyan 2 daga jikin talakan Najeriya 'yan watanni, maimakon a tsaya a yi tunanin cewa ta ya za a sauƙaƙa masa ta hanyar fito da wani tsari da zai fita daga wannan ƙangin kai ya zauna na dindindin, sai ya zamana cewa an kewayo ta bayan fage an ba wa mutanen da suka cinye wa talakan kuɗin local government wai su je su tallafa wa talaka. Kaga an yi ba a yi ba kenan. Ka gane ko? To wannan sunna ce ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya raya ta. Sunna ta uku da ya raya, Muzammil, shine wadaƙa da dukiyar talaka. Ka gane ko?
In fa ka ce wadaƙa, ɗiban kuɗi fa kenan. Kana da hujja da misalai?
Ɗiban kuɗi mana. Ya Muzammil, in dai za a iya ware maƙudan kuɗaɗe a saiwa 'yan majalisu motoci da ministoci, a ce su aka ware wa billions of naira a daidai lokacin da talakan ƙasa ake cewa lalle lalle ba kuɗin da za a gudanar da na gwamnati, wannan tsantsan rashin adalci ne.
Comrade ya ce mutuwa da yunwa kai.
A'a, ai shi ne mutuwar da yake, ka gane ko?
Yes, mutuwa a cikin gidaje.
Kana ji? Ai shi yasa Muzammil, masu ce, ka gane, masu cewa wai suna wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu uzuri kasancewar tsohuwar gwamnati ita ta karya ƙasa, ba su yi adalci ba.
A cikin gidaje yanzu.
Ai uzurin da za a ma shine ka ɗauko wani mataki na sabawa da tsohuwar gwamnati. Amma a daidai lokacin da talakan ƙasa, Muzammil, ya tsinci kansa a cikin wani mummunan yanayi, talauci ya mamaye fiye da rabin al'ummar Najeriya, a daidai wannan lokacin ake siyan GMC da Land Cruiser Prado ake siya wa 'yan majalisu da sanatoci. Muzammil, in dai da gaske economy din Najeriya ya samu matsala, kamata ya a ce sabon shugaban ƙasa ya fito da circular cewa duk 'yan majalisu idan ya zama lalle a sai musu mota, kowa a sai masa 406, kar ya wuce 406, da sanatoci da ministoci, kuma ya fidda circular cewa convoy na kowane minista kar ya wuce mota guda biyu. Ka gane ko? To kuma wannan idan aka yi haka zai nuna mana cewa ƙasa babu kuɗi, talakan ƙasa sai kai haƙuri. Ka gane ko? Amma ga kuɗin talakan ƙasa ana gani a jikin waɗansu mutane, shi kuma yana cikin azaba da mutuwa, an tatsa daga jikinsa kuma an ba gwamnonin da suka cinye masa kuɗin local government wai su tallafa masa. Sunna ta ƙarshe, Muzammil, ɗora gazawar gwamnati. Idan shugaba ya gaza zuwa da ajanda ta ci gaban ƙasa, sai ya ɗau wannan gazawar sai ya ɗora wa tsohuwar gwamnati, kamar yadda shugaba Muhammadu Buhari ya yi. Da ya zo gwamnati ya kasa yadda zai gudanar da gwamnati da mulkin Najeriya, ya zama na cewa talakan ƙasa ya tsinci kansa a cikin wani mummunan yanayi. Duk sanda za su kare kansu sai su kewayo ta bayan fage su ce tsohuwar gwamnati ta Jonathan ita ce ta lalata ƙasa.
Ya ma lokacin PDP suke cewa PDP ta shekara 16 tana mulkin ƙasa.
Ka gane?
In ka kalla abin zaka iya cewa akwai kurakurai da aka kalla a ce eh da sun gyara da ba samu wannan matsalar ba.
Ai Muzammil fa baka fa fahimce ni ba. Ka gane ko? Duk sanda aka ce ka shigo shugabanci, daman ba a tunanin cewa gwamnatin baya daidai ta yi. Kai da ka zo sabo akwai ƙalubale a kanka. Ai wannan sunnar da shugaba Muhammadu Buhari ya raya, ka gane, ko kuma ya fito da ita na idan ka gaza a shugabanci zaka zo ka dora wa tsohuwar gwamnati, shi ma wannan sabuwar gwamnatin abin da yake faruwa kenan. Kaga a cikin kwana 100 na an rasa me za a yi banda jefa talakan ƙasa a cikin musifa da aka yi. Ka gane ko? Sai kuma aka kewayo ta bayan fage aka turo waɗansu mutane sai suka ɗora nauyin akan tsohuwar gwamnati. Ina jin tsohon wannan National Security Advisor, wato NSA, Ribadu, yana magana cewa sun yi
Ba tsoho ba dai, present NSA
Na yanzu.
president, ka gane ko? Yana magana cewa,
Present NSA
Eh.
Muzammil, yana magana cewa sun gaji mummunan yanayi. Sai na tuna wani bidiyon sa wanda yake yaba shugaba Muhammadu Buhari. Ka gane ko? Amma kuma yau saboda suna son su ba wa gwamnatin su kariya da suka kasa, sai yake cewa sun gaji wani irin yanayi mara kyau.
A ka sani a wani fanni ya yabe shi?
Ka gane?
Dan ya yabe shi shi shikenan ba zai faɗi matsalar gwamnatin ba?
Ai ya yabi shugaba Muhammadu Buhari a baya akan cewa ma duk mutumin da ya nuna wannan nuna gwamnatin nan yatsa ba dan ci gaban ƙasa ba ne, kuma ba zai mara mai baya ba a matsayinsa na dan kishin ƙasa. Ka gane ko? Yau kuma da gwamnatin su ta kasa, ya rasa yadda zai yi kare gwamnatin su, sai ya ɗau wannan nauyin sai ya ɗora gwamnatin baya. Ina so in nuna maka wani misali ne, in nuna ɗan Najeriya cewa ita fa wannan sabuwar gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu bata zo da wani tsari guda ɗaya nata na kanta ba, duk tsare-tsaren ta irin na shugaba Muhammadu Buhari ne.
A ina tallafin karatu da aka yi za a bayar da rance?
Ka gane? Wannan ai ina gaya ma kaga minti ɗaya, ai Faɗaɗawa ne da ya ce zai ɗora daga inda shugaba Muhammadu
Ba tsarin ta ba ne?
Shi ma kuma a gwamnatin Buhari ai aka yi dokar.
Buhari ya tsaya. Ka gane ko? Ai ba na mantawa, ka gane?
Asalinsa?
Eh mana, ai ba minti ɗaya, ai ba na mantawa shi tsohon ministan ƙwadago da kunne na nake je yake cewa ba za su bar gwamnati ba sai sun tabbatar sun ba wa jami'o'i 100% autonomy, 100% autonomy.
Yi mana.
‘Yanci kenan.
Ka gane ko? To ka a'a, ka fito wa da ɗan ƙasa abin da ake nufi, ba wai yanci ba, sai sun tabbatar da duk wani abu da gwamnati take taimakawa ta tallafawa harkar ilimi, sai sun tabbatar da cewa sun janye shi, sai dai ɗan talaka ya je ya nemo kuɗin.
Shi ne autonomy ai. Wannan fassarar ka ce, comrade.
Ka gane ko? Ya yi.
Fassarar ka ce wannan.
Ai da turanci ya faɗa kuma kowa yana ji. Duk inda ma'aikatar gwamnati ta ce ba za ta bata 100% autonomy, ana nufin cewa za ta dogara da kanta, gwamnati ba za ta taimaka mata ba.
To Allah ya kyauta.
Ka gane ko? Wato babu lokaci Muzammil, amma akwai abubuwa sun kai 20 waɗanda kamanceceniya ne da tsohuwar gwamnati. Ina roƙon ko kuma ina gaya wa duk masu zuwa.
To faɗa mana alherinta kuma na kwana 100.
A'a, ai babu.
Abin da ta yi da zai kai ka ga samun haske ɗan Najeriya ya ji daɗi da shi.
Ai ina zuwa, ai minti ɗaya. Ai idan zaka iya tunawa a farkon magana ta na gaya ma, duk yadda ka kai ga iya fashin baki, duk yadda ka kai ga da san zuciya ta hanyar ƙoƙarin wanke gwamnatin nan, babu wata ɗaya ɗayan gaba da zaka iya amfani da ita ka ce ga ɗan ba an hau.
Yanzu Kwamar Bello Basi Fagge, ni ba mai fashin baki ba ne, amma gwamnatin nan sun ce sun yi alƙawari nan da Disamba sabuwar shekara.
Shi shugaban ƙasa ya gaya ma?
Ka tsaya ka ji.
A'a, wannan Muzammil, Muzammil, minti ɗaya, Muzammil, minti ɗaya.
Matatun man fetur za su fara aiki. Baka da wannan labarin?
A'a, a'a, wannan magana minti ɗaya akwai gyara a ciki, tsaya in gyara maka.
Wannan ba abin alheri ba ne?
Tunda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya hau kan mulki bai taɓa magana akan gyaran matatun mai ba.
Wane ne ya faɗa?
Shugaban NLC ne lokacin da suka je suka zauna da shi ya ce ya gaya masa. Ka gane ko? Amma ba wani mai magana da yawun shugaban ƙasa.
To shugaban NLC ba za ka yarda da shi ba?
Ka gane? A'a, ina so in nuna maka muhimman abubuwa da suka shafi ƙasa wanda shugaban ƙasa zai faɗa. Ya yi maganganu na awa 2 sau biyu farkon hawansa bai waɗannan maganar ba. Ka gane ko? Saboda haka ni ina ɗaukan irin waɗannan maganganun as kawai hearsay ne. Ka gane ko? Amma shugaban ƙasa in zai magana muhimmiya irin wannan wacce ta shafi karayar tattalin, ka gane?
Kai kana ganin hanyar da aka bi ne da bakinsa zai faɗa ko mai magana da yawunsa?
Wato Muzammil, minti ɗaya, ina so ina so ina ina so ina ina so ina so in nuna ma wani abu. Gyaran refinery kamar tsamo talakan Najeriya ne daga cikin musifar da yake ciki, ba ƙaramin abu ba ne. In har shugaban ƙasa zai iya zuwa ya magana ta awa 1 ya addressing ƙasa, in wannan abin yana da muhimmanci a wajensa, shi zai fara addressing, saboda shi kaɗai ne hanyar da za a iya bi a tsamo talaka a cikin wannan yanayin, amma bai ba. Shi isa na gaya maka cewa ai tun da aka yi waccan refinery ɗin ta Dangote, talaka kuma sai dai ya haƙuri. Kaga yadda aka yi monopoly market a harkar siminti, kaga yadda aka yi ta a harkar rufe boda, a rinka yin shinkafa 'yan cikin gida, wasu mutane su matse talaka su samu kuɗi. To ita ma harkar man fetur iri ɗaya ce.
To kada Allah ya kai mu wannan lokacin.
Mutanen ina gaya ma Muzammil, ba wai tsaya ka ji in gaya ma, ba wai maganar wannan ba, ka gane ko?
Allah ya kyauta.
Tsari ne aka ɗauko shi wanda tiriyan tiriyan, shi yasa na gaya maka ko duk wani mutum da zai zo ma ya so kan maka wai gwamnatin Buhari sannan ya zo ya wanke maka gwamnatin Tinubu, to ya raina hankalin talakan Najeriya.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Honorable Amanu Lamal Muhammad, mu je ga batu na gaba, ba mu da wadataccen lokaci. A cikin makon nan mun ji fadar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta fidda wata sanarwa cewa ta umarci jami'an tsaro su shiga ka'in da na'in su tirsasa ta ƙarfin tuwo wa'anda aka ba wa rancen kuɗi a lokacin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da sunan tsarin nan mai suna Anchor Borrowers.
Mm. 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 Mm.
Tallafi ne da aka ba 'yan ƙasa domin su fita daga raɗaɗin rage talauci, amma da sunan rance.
Mm.
A fannin gona, a fannin ƙananan masana'antu, an bayar ta bankuna, an yi abubuwa daban-daban, aka riƙa jefa mutane kuɗaɗe a asusunsu.
Mm.
Da yawan mutane sun cira sun yi amfani da su. A rahoton da aka ce an ba da kuɗi naira miliyan 1,000 da naira miliyan 100,000, 1.1 trillion naira kenan.
Mm. Mm.
Aka ba da wannan kuɗi a tallafi.
Mm.
To an ce rabin kuɗin ne suka dawo, kamar yadda fadar shugaban ƙasa ta bayar, amma rabi ba su dawo ba.
Mm. Mm. Mm.
To wannan rabin ake so a tirsasa al'ummar Najeriya da aka ba wa rancen wannan kuɗi ta ƙarfin tsiya su dawo da wannan kuɗin, shi yasa ma aka saka jami'an tsaro.
Mm. Mm.
Honorable, ya ka kalli wannan tunda dai an ce rabin mutane sun amfana har sun dawo da shi, inda aka ce rabi sun yi ƙoƙari.
Mm. Gaskiya ne Muzammil.
To ba za a kau da kai ba misali, ban san menene tunda kuɗin da yawa ya kai rabin tiriliyan naira, ya ka kalli wannan batu?
Mm. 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 To na farko, kullum shugabannin ƙasar nan, na faɗa maka a shekara kusan 22, kullum sai dai a doki jaki a bar taiki. Yanzu umarnin da shugaban ƙasa ya bayar na cewa ya umarni baki ɗaya jami'an tsaro, abin da ake nufi ko ana ha maza ko ana ha mata, a je a karɓo waɗannan kuɗaɗe wanda aka ba da rancen noman shinkafa da sarrafa ta da gyara ta. Na farko abin da nake so sai mu tsaya mai waye a dan tafiya Mozambique. A nan ya kamata shugaban ƙasa ya ba da umarni. Inda ya kamata ya ba da umarni na farko shine ya ba da umarni baki ɗaya jami'an tsaro, ko ba gane ba, ya declaring state of emergency akan man da ake akan man da ake sata na Najeriya, wanda a kullum ina faɗa maka ana satan mai na dala miliyan 50, dala miliyan 50 a kullum yau ilalla.
Dokar ta ɓaci kenan? Dala miliyan 50 a kullum, honorable.
In ka duba ana ɗaukan maka mai, ko ba gane ba, na 1.5 billion US dollars every month. Kuma ka faɗa min yanzu kana da 1.5 billion US dollars, akwai dalilin da zaka karya darajar naira ka? Akwai dalilin da zaka yi devaluation? Akwai dalilin da za a neman dalar nan tana wahala? Babu. Saboda haka an bar jaki ne ana dukan taiki. Aka zo aka ce a'a, waɗansu tsiraru ne wai suke amfani da oil subsidy, su suke amfana da su, aka tsaya aka karya tattalin arzikin nan. Shi ma ban ji inda shugaban ƙasa ya ce ya ba baza, ko ba gane ba, ya ba da umarni shi ma duk wanda suka amfana da oil subsidy ɗin nan, wanda na faɗa maka suna ina, su sun san su, da suke kwana, da su suke tashi, da suke cin abinci. Ban ji shugaban ƙasa ya ba da wannan umarnin ba. Saboda haka bari mu gangaro magana Anchor Borrowers, magana ake ta shinkafa. Shi ma na faɗa maka wannan subsidy is a fraud, ko ba gane ba, wanda shi Emefiele da commercial banks da duk wanda aka yi wannan hudar banki, because yau a ce ka zuba ko ka invest in 1.1 trillion a lokacin da aka saka wannan kuɗin, exchange rate was dala 300 ne da shida, 306 to a dollar.
Sauyin kuɗi, sauyin dala a lokacin.
Yawwa. Yawwa, ana akan naira 300 ne to a dollar aka ba da waɗannan kuɗaɗen. In ka duba buhun shinkafa, an noma shi akan dala biliyan 3.
Ban gane ba.
In an zuba $3 billion, ka gane, an noma shinkafa, an sarrafa shinkafa, amma a lokacin nawa shinkafa ta tashi?
Buhu ɗaya?
Buhu ɗaya ta tashi akan naira 26,000.
Duk da tallafin da aka bayar?
Duk da investment in ka narka kuɗi, ka gane, wanda da bata kai ba.
Wanda a da bata kai haka ba.
Ka san akwai abin da muke cewa tattalin arziki, economics of scale. In ka ante kuɗi akan product, akan abu guda ɗaya, kamata a ci abin nan yayi rugurugu, ya sauka, because kowane ɓangare na faɗa maka, tun daga kan manoma, ka gane, zuwa masu gyara ta, zuwa masu sarrafa ta, ka gane. Saboda haka baki ɗayan su, ka gane, ya kamata kowanne ya amfana misali. Amma sai gashi yanzu wannan shinkafar da muke zance da ni da kai yau ta doshi naira 60,000 buhu ɗaya na wannan shinkafar. Sai shugaban ƙasa wai yake cewa ya ba da umarni ko ana ha maza ko ana ha mata a karɓo wannan kuɗin. To bari in faɗa maka, ni na faɗa maka ban yi supporting ba. Kowa yana gani wannan kuɗin kamar abin da ake cewa national cake ne. Na ɗauka zai tsaya ya waiwaye, ka gane, da ministan kuɗi da shi babban gwamnan Central Bank su ce akwai kuɗi wanda mutane kuma aka ba su rance.
Suwa?
Mutane daban-daban daban a bankuna wanda ba yau waɗancan ai sun fi ma dubunnai, amma nan 'yan cikin hannu, misali Mozambique, wanda Amcon take bin su tiriliyan sama da 5.
Bayan shi wannan tsarin kenan. Su waye mutanen da aka ba bashin sama da tiriliyan 5?
Yawanci a mutanen Lagos da Yarbawa da sauransu da kamfanonin su aka ba wannan basussukan a bankuna, ko ba gane ba, wanda ta kai bankunan ma sun rushe ba dan wannan abu da Sarki Sunusi ba na Amcon, ko ba gane ba, shine Asset Management Company of Nigeria suka karɓo waɗannan basussukan.
Shi Sarki Sunusi ne ma ya dabaru aka tada kuɗin.
A'a, ya creating wannan kamar agency na gwamnati ne, Amcon ake ce mata. Su kuma sai suka sai kamar waɗannan basussukan, su kuma suke ta bi a hankali, ka gane, mutane su dawo da waɗannan kuɗaɗe. Har yanzu ina faɗa maka, su kuma a lokacin da aka yi wannan dalar bata fi naira 100 ba Mozambique, 100, 120, 150, haka duk suka ɗebi waɗannan kuɗaɗe suka karɓi basussuka da sauransu.
Ko 190 dai haka.
A'a, misali duk ina faɗa maka ai har ta kai misali 160, misali 150. To su kuma can sun ɗauki yanzu tiriliyan 5 da take hannun waɗancan mutane, wanda ina faɗa maka su ma ba su cika hannu ba, kuma har yanzu su ne ake ba su bashi, kuma har yanzu suke ake ba su kwangilolin gwamnati, kuma har yanzu ake ba su dalar nan, ba su dawo da wannan kuɗin ba.
'Yan tsiraru kuma ba su dawo da kuɗin ba.
Yanzu darajar waɗannan kuɗi Mozambique da suka karɓa 5 trillion yanzu ta kai tiriliyan kusan 25 darajar ta a yau.
Kana ga su ya kamata a tsiye su dawo da wannan kuɗin ba.
Of course mana, to zaka haɗa biliyan, bari in faɗa maka, wancan biliyan 500 kake nema, ka gane, waɗancan kuma tiriliyan 5 kake nema.
Amma honorable, wane ya karɓa, wane ya karɓa, sai ka ɗaure ɗaya gindi ka ce wane kakka bayar.
Ai to ai to wa ya kamata ka fara karɓa? Wanda ya karɓa a baya ko kuma wanda ya karɓa a yau? Ina tambaya ka Muzammil.
Wa ya riga karɓa?
Mai tiriliyan 5 ya riga karɓa mai biliyan 500. Shi ya kamata ka tirsasa, ko ba gane ba, ka fara karɓar wannan. Ka san yanzu abin da ake so a yi musu? Kamfanin su ake ma a naɗe shi.
A naɗe kamar ya?
A naɗe shi a ce a'a, lokacin sa ya expiring. Shi wannan Amcon din saboda me? Saboda ta sha ruwa, saboda mutanen su ne suka karɓa.
Magana kuɗin fa.
Kamar yanzu wannan bashi ne na Development Bank of Nigeria wanda muka tattauna a nan. Wanda na faɗa maka Lagos kaɗai ta karɓi biliyan 557. Jihohin Yarbawa sun karɓi kusan naira biliyan 300 da wani abu. Ka gane, mu kuma baki ɗaya arewacin ƙasar nan baki ɗaya ba mu karɓi more than 20 billion ba. Misali nake faɗa maka. Kuma a waɗancan recovering loans ɗin na Amcon ɗin duk mutanen arewa sun biya bashin su, waɗancan ba su biya ba. Abinda nake so ka gane. Saboda haka su kullum suna zuwa da agenda, ko ba gane ba. Saboda haka yanzu duk yawanci basussukan nan ai mutanen arewa aka ba. A nan ake noman shinkafar, a nan ake sarrafa ta. Ba wai ina ɗaure musu gindi ba ne. Bashi ne, ka gane, kuɗin ƙasa ne ya kamata su biya. Amma yanzu abin da ake so, ko ba gane ba, duk da na faɗa maka major beneficiaries ɗin ba wai manoma ne suka fi amfana ba, wanda aka ba su kuɗi in billions, ka gane, su gidajen shinkafa su suka fi amfana da wannan tunda
Shi ne wancan ya kai ga tiriliyan 5?
a'a, shine ya kai magana 1.1 trillion.
To na wannan kenan, eh, na fahimta.
Ka gane? Wanda ina faɗa maka wannan magana Anchor Borrowers ɗin. Saboda haka ba manoma ba ne suka fi amfani da ita, wanda aka ba su su processing ɗin su suka rirriƙe waɗannan billions su sarrafa ta.
Su sarrafa shinkafar.
Saboda haka mai noma nawa aka bashi? Wani na faɗa maka bai fi miliyan 1 ba, wani bai fi miliyan 2 ba, wani bai fi miliyan 3. Na faɗa maka ni ban ce kar a biya ba, amma ina faɗa maka ba shi nan ya kamata shugaban ƙasa, ka gane, ya baza kwanjinsa ba.
Allah ya kyauta.
Inda ya kamata ya baza, na faɗa maka wuri uku ne. Na farko na faɗa maka shine maganar wanda suka ci bashin Najeriya shekara da shekaru suka ƙi biya na Amcon triliyan 5.
Tiriliyan 5.
Sannan ina faɗa maka na maganar barayin mai, ko ba gane, wanda 24 hours kullun yoma ilalla, babu dare babu rana, suna kwashe mana over. Na faɗa maka wanda aka fitar da ƙididdiga ba kenan, wanda muka sani known kenan, ba unknown ba, 50 million US dollars every day ake sata na crude oil ɗinmu. Baka ba da wannan umarnin ba.
Wai kuɗin da ake sata a kullum, don mai sauraro ya gane, ya kai nawa a kuɗin Najeriya?
Shi ne nake faɗa maka $1.5 billion kenan a
Ai dala har yanzu ka gaya mana, mu ba mu gane lissafin dala.
To yanzu sai ka tafi misali, sai ka tafi abin da muke cewa kusan trillion Ake zance, a'a, trillion kusan 2 a wata ake sacewa A harkar mai everyday ne wannan, ka gane?
A wata? ake sacewa a harkar mai.
Sannan sai ka dawo magana da kuke cewa a'a, duk waɗansu magana tallafi, wai waɗansu kalilan ne suke mora. To kalilan ɗin nan, ko ba gane ba, da suka tallafi wannan ko kuma aka tallafa musu na ina? Sai ku tatse su tunda kuɗin ƙasa ne, ku dawo da waɗannan kuɗaɗen, duk ba a zancen su. Sai maganar manoman shinkafa, ko ba gane ba, da maganar manoman masara, su ake zancen su.
Allah ya kyauta. Barista Umar Usman Ɗanbaito, ban sani ba an bi ma doka wurin tsarin wannan karɓo kuɗi ko dai ban san me fahimtar ka wajen yin amfani da jami'an tsaro a tirsasa mutane suka karɓi wannan kuɗi na tiriliyan 1 da biliyan 100 da aka ba su tallafi su je su yi. Rabi sun mai da kuɗin amma rabi ba su mayar ba.
To ka san kuɗin da aka bayar kuɗi ne da i kai kimanin 1.1 trillion.
Na.
Tiriliyan 1 da biliyan 100 shi aka bayar bashi a matsayin aje a yi harkar noma don a wadatar da Najeriya da abinci.
Wai. In an juya? Na.
To kuma yanzu a ƙoƙarin wannan biyan bashin an da biliyan 546 a biyan wannan bashin. Ka fuskanta ko? A to saboda haka kuɗaɗen yanzu an ce wasu ragowar kuɗaɗen suna hannun ɗaiɗaikun mutane, wasu a hannun microfinance banks, bankuna irin ƙananan nan, wasu kuma a hannun manya-manyan bankuna da ƙungiyoyin manoma, wani kuma a hannun ma gwamnoni na jihohi. To wannan sai i fusata Ahmad Bola Tinubu, yi meeting da security agencies, manya-manyan jami'an tsaro na Najeriya, cewa duk yadda za su yi su bi hanyar da za su yi su karɓo wannan kuɗin ga federal government. To idan ka kalla ta mahangar shari'a, to wannan umarnin a shari'ance umarni ne da ya saɓa wa doka da oda. Hukuncin da Supreme Court ya kenan a shekara ta 2020 a case ɗin Kure versus Commissioner of Police. A nan Supreme Court of Nigeria take cewa hukumar 'yan sanda, wanda faɗar wannan hukumar 'yan sanda, ka gane ko, ya haɗa da dukkan aza ragowar hukumomin tsaro, to ba aikinsu ba ne su karɓo bashi, ka gane ko, ba aikinsu ba ne su karɓo bashi. Abinda Supreme Court take cewa, aiki na farko na hukumar 'yan sanda, kamar inda section 4 na Police Act ya faɗa, shine su hana aikata laifi, su yi investigation, binciken aikata laifi, su bi kwakwafin wa da waye da waye suka aikata laifi, su kama su, su gurfanar da su a shari'a. Amma da 'yan sanda da ragowar jami'an tsaro, ka gane ko, ba shi daga cikin aikinsu su bazama neman bashi, abinda kotun koli ta bayyana a wannan case ɗin Kure versus Commissioner of Police. To saboda haka kaga a wannan umarni da mai girma shugaban ƙasa i bayar ya ci karo da doka da oda. In suka fita cewa za su je su matse waɗanda ake bin bashi, tunda wannan abun bashi ne, ita kuma kotu ta ce jami'in tsaro baya karɓar bashi, ya ce a yi amfani da shi, ko kai ne kuka yi mu'amala ta ciniki da kai da wani, to da EFCC da police da civil defense da dukkan wani jami'an tsaro, doka ta hana shi i shiga i ce wai zai yi wannan, i shiga i kwato kuɗi a hannunka i bawa wannan.
To cases da ake yi a gurin 'yan sanda, kaga kana ka ci bashin mutum, wani ya kai ka gurin 'yan sanda, an je an ce ana bin ka, ka zo ka biya kuɗi.
Haramun ne, ya saɓa wa doka da oda. Ka gane ko, duk wanda i kai ka ƙara kun yi mu'amala ta ciniki, ka gaza cika yarjejeniyar da kuka yi, ka gane ko, hanya mafi sauƙi ya tafi kotu, abu matakan shari'a.
Kotu ake zuwa dama?
Kotu ake zuwa, ka fuskanta ko? Ai shi ɗan sanda in aka aikata laifi, ka fuskanta, shi kansa bincike zai yi, ka gane ko? In abu ne kamar yanzu sata, Mr. A kayan Mr. B ya sata, to ɗan sanda yana da dama da zai yi bincike, in kayan satan nan yana hannun ɓarawo ya karɓa i bawa mai shi.
Na ɗauka in aka ci ma bashi ba biya ka ba sai ka je gurin 'yan sanda sannan su su kai ka kotu.
Sannan kuma A ba su da ruwa da tsaki.
To.
In ma suka sa hancinsa a nan da su da duk wani jami'in tsaro, sun aikata laifi.
Ai civil case ne.
Ka gane, duk case ɗin da yake civil case tsakanin mutum da mutum, to ba su da ruwa da tsaki.
Eh. To.
Ka gane, kotu ce take da ruwa da tsaki. Kuma wannan umarnin da mai girma shugaban ƙasa ya bayar, ai ka duba bankuna, ai mutane suna zuwa su ci bashin banki, mutum ya kasa biya. Ka gane ko, shi banki dama kafin ya baka bashi ai kun yi rubuce-rubuce cewa yana banka kaza, ga kadararka kaza da ka bayar jingina. To in mu'amala ce ta mutum da mutum, wani ya ci kuɗin wani, kun yi mu'amala bai iya biyan ka kuɗin ka ba, sai ka je kotu. In aka gama shari'a, kotu ita akwai yadda take bin hanyoyi na karɓo mutum kuɗinsa. In ba shi da kuɗi, ka gane, aka gama shari'a ba shi da kuɗin da zai biya bashin da ake bin sa, Kotu sai ta sa a kama abin hawansa ko dukkan kadara da yake da ita motsi.
To yanzu barista, idan gwamnatin tarayya ta tafi kotu, 'yan Najeriya za a kama da suka ci bashin nan ba su biya ba?
Yes. Ai ka ga zancen kamu a kotu, ai ita in aka biyo ka bashi, ka gane, ba kamu take ba. Kotun shari'ar musulunci ce take kamu, inda nasu yake cewa wa man alal amwali qad ta'aqqada, wanda i zaman dirshan akan dukiyar wani ko, to shi za a yi ta dukansa ana ɗaure shi a kotun shari'ar musulunci har sai ya biya. A wannan conventional court da ta biyo tsarin bature, ka fuskanta ko, in ka ci kuɗin mutum aka gama shari'a haƙƙi ya tabbata, to akwai matakai na shari'a da za a bi, duk kadarar ka mai motsi za a bi a kame ta, a yi gwanjo, a bawa mai kuɗi kuɗinsa. In kadarar ka mai motsi ba za ta iya biyan kuɗin bashin nan ba, to sai a bi gonaki da kake da su, kantuna da kake da su, da gidaje da kake da su, duk a kama su a yi gwanjon su, kuɗin a ƙwace a bawa mai shi.
Ko gidaje.
Hanya da shari'a ta yadda da ita kenan. Amma jami'in tsaro to bindiga zai zo ya sa masu waɗanda ake bi bashi a kunne ya ce sai ya karɓi kuɗi. To saboda haka a ita gwamnati ita ma ita i kamata i zamanto tana jagoranci da zai ba da misali, maimakon a ce jami'an tsaro su zo su fita ƙarfi su karɓi dukiya, to abu matakan da doka da oda suka yarda da shi.
Allah ya kyauta. Kamar Bello Basi Fagge, Anchor Borrowers, al'ummar Najeriya sun karɓi wannan kuɗin da zuma an ba su tallafa su je su yi noma. Ana zargin ma akwai matasa masu ne sun ta siyan babura, lifan wane, wasu ma ba su yi sana'a ba. Lokacin biya yayi yanzu kuma ba su biya ba. Duk da rabi sun biya, amma fiye da rabi ba su biya ba. Yanzu an ce a tirsasa su ta hanyar jami'an tsaro su mai da wannan kuɗi. Umarni ne na shugaban ƙasa.
Wato Muzammil, akwai abubuwa masu tarin yawa wanda ita gwamnati ya kamata a ce ta fi mai da hankali, wanda a yanzu a Najeriya inda kuɗi ake nema akwai maɓuɓɓugar kuɗi da yawa wacce sai ka rasa cewa shin da yadda gwamnati ko kuma ta amince wancan layin a ci gaba da yin komai ba komai. Wato abin da yake ban takaici Muzammil, kuɗin nan fa a Najeriya akwai su kuma an san inda suke ɓacewa. Ƙarshen gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari dab da zai ba da mulki ya kawo wa majalisa takarda akan ta sa hannu cewa ya kashe naira tiriliyan 23 da miliyan 700,000. Ka gane ko? Tiriliyan 23 da miliyan 700,000 shi kaɗai ya kashe su, majalisa ba ta bata sani ba, kuma kuɗin nan ba sa cikin.
Tiriliyan 22 ne ko?
Ka gane? 23. Ka gane?
22.7 trillion.
Ka gane?
22 ne.
Yanzu Muzammil, a ce majalisa bata sani ba, kuɗin nan baya cikin kasafin kuɗi. Gwamnatin tarayya tana magana cewa babu kuɗi, talaka za a ci gaba da matsewa ya fito da wannan kuɗin. Shin ba za a je a binciki wannan bawan Allah cewa ya aka yi aka kashe kuɗin da ba sa cikin kasafin kuɗi, majalisa bata sani ba, a matso kuɗin mutane a dawo da shi? Muzammil, a ƙasan nan ne fa state minister na mineral resources, eh, ƙaramin minista na ma'adanai Mr.
Ƙaramin minista na ma'adanai.
Oga yake gaya wa majalisa kan cewa ana sata gold na dala biliyan 9 annually a kowace shekara, two private jet na 'yan Najeriya ake fita da shi. Gold na wajen naira miliyan 9,000 a shekara guda, Muzammil.
Dala kuma.
Wanda dala, wanda in ka da shi a naira ya kai wajen tiriliyan 8 da wani abu.
Ya fi.
Muzammil. Ka gane ko? A wai a taƙaice ma na ɗauke ta a wannan, ka gane yanayin kai kawo da dala take yi. Ka gane ko? Ga kuɗin mutane Muzammil.
Da ya faɗa ba a bincike ba?
Ka ina zuwa minti ɗaya, ka gane ko? Banda kesa kesai iri iri, kala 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 kala, wanda da yawa ga su nan an yi awon gaba da tiriliyan kaza, an yi awon gaba da kaza. Kar ka manta fa matatun man nan ana kashe musu wajen tiriliyan 3 kowace shekara wanda ba sa tace komai. Ka gane Muzammil, ga kuɗin mutane nan, wane ya ɗiba, wane ya ɗiba. In kuɗi kake nema, maimakon a duro kan talaka, ka jira kan bayan Allah nan. Ga inda minti ɗaya saurara ni zan zo nan Muzammil, ka gane ko?
To wai shi talakan ɗan Najeriya nan to.
Wato wannan kuɗi na Anchor Borrowers, bari in zo nan tunda na ganin kake so a zo. Ya kamata gwamnati ta biyo hanyoyi na doka ta karɓi kuɗin nan. Ni karan kaina ban gamsu da cewa a ƙyale waɗannan mutanen da aka ba waɗannan kuɗin ba Muzammil. Saboda tsarin yadda aka raba kuɗin ma ana zargin makusanta tsohon shugaba Muhammadu Buhari da su ne suka rinka ɗaukan waɗansu mutane makusantansu, in ana ƙaunarka kawai sai a biyo hanyar da za a saka maka kuɗin. Kamar yadda wani rabul ya faɗa, national cake ne bashin Najeriya, aka ci kuɗi ne na bashi daga Najeriya, mutane ba sa ɗaukan shi da muhimmanci. Kuma gwamnati tana da ways da za ta karɓi kuɗaɗen nan. Saboda kuɗaɗen nan babu wanda ba a bashi ba ba tare da ya je ya saka BVN ɗinsa a banki ba, kuma turu BVN ɗin mutum aka bashi. In dai mutum zai zauna a Najeriya ba zai taɓa mu'amala da banki ba idan suka so karɓi kuɗin su. In dai za ka yi mu'amala da banki, kuɗin ka na shigowa cikin banki, gwamnati ta san yadda za ta yi ta cire shi. Ko ba haka ba?
Tsaf kuwa.
Normal mutum ma idan ya ƙirƙe ma kuɗi, ko da gwamnati ne, a doka za ka iya masa ganishi, enforcement of judgment, idan aka ce ka karɓi kuɗinka ka zare kuɗinka ta kotu, ballantana kuma gwamnati. Saboda haka ni ina ganin cewa kamar wani murza gashin baki ne ita gwamnatin Tinubu ta yi akan wannan abun, kuma me bi da ya bincika ya ga cewa akwai wata kutungwila a ƙarƙashin yadda aka raba abun, tunda babu shakka Muzammil an zargi makusanta shugaba Muhammadu Buhari.
Da yawa ta hanyar azurta 'yan uwa da abokanan arziki a ƙarƙashin wannan tsarin na Anchor Borrowers, ko kuma wannan tsarin na ba da bashin noman shinkafa, wanda daga ƙarshe wannan bashin maimakon ya kashe wa talaka ƙishirwar bala'in shinkafa da yake ciki, a'a, sai ya zamana cewa wata musifa ce aka ƙara angaza talakan Najeriya cikinta, wanda honorable yake kiran shi da monopoly market, wanda kusan haka ne.
Mm.
Yau inda gwamnati yanzu irin bala'in da ake magana kwanakin baya, shi shugaban ƙasa yake cewa ya sa state of emergency a harkar abinci. An ce an ba gwamnoni kuɗi su je su ci abinci. Honorable, ya kamata a dawo cikin gida wanda an san cewa ba ma iya noma abincin da za mu ci, sannan ba abincin, sannan a ce za a siya, a buɗe boda mana a shigo da abincin nan.
Ba ma abincin ma. Ba ma abincin za a saya. Abin da zaka sai abin da babu ƙwarai da gaske.
Ka gane ko? Ka gane ko? Amma saboda kamar irin tsarin yadda ake tafiya, kamar ba a son a ga shi karan kansa talakan a cikin wadata da walwala, an fi son a gan shi cikin yunwa, a koya masa bara da sunan tallafi. Shi yasa ita gwamnatin ta ci gaba da bin wannan layi. Muzammil, bari in baku wani misali. Da Afirka ba na jin akwai ɗan wata ƙasa da yake cikin yunwar da ɗan Najeriya yake cikin
Mm.
Babu, babu, comrade, duk Afirka.
ta a yanzu. Ga 'yan Nijar nan suna mana gori.
Mm.
Ai ba ma Afirka ba ma, duk duniya yanzu.
Ina gaya ma, ka gane ko?
A duniya wani
Duk duniya.
Yes.
ina Indian kuma?
Ai kamar yadda na gaya ma, haba Muzammil, haba.
Babu a haba, ya kake zance yanzu ba a can ake ba a can ake G20 ba?
Ai kamar yadda nake gaya maka, shi tsarin rufe boda duk duniya ba wata ƙasa da ta taɓa irin wannan tsarin.
Mm.
Duk duniya kawai tsari ne aka ɗauko shi a zamanin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, aka yi shi don waɗansu mutane, a hana talaka samun wata dama da abinci zai samu sauƙin abinci ta waje.
Ba lallai ne wannan manufarsu ba. Su so suke a bunƙasa noman cikin gida.
Ai to ai bari ina zuwa, minti ɗaya, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
A shi ne jawabin da gwamnati ta yi, a
To ai abin
Eh, ai zan baka ansa.
bunƙasa noman cikin gida.
to Muzammil, ai shine nake faɗa maka tun da ake a duniya
Haka ne, honorable, honorable,
Eh.
ka kashe one product, ko ba gane ba, one crop shinkafa ka kashe mata 3 billion US dollars.
honorable.
Ka gane?
Kuma ta ƙaru daga wajen kaso 300.
Sannan ta ƙaru daga naira 7,000 ka kai ta 26,000. A yanzu nake faɗa maka buhun ya tafi, ka gane, kusan 50,000 buhu ɗaya ta
In aikin hankali ne, ai dakatarwa za ka yi kai revival.
Mm.
shinkafa.
Ka gane ko? Ana cikin wani irin yanayi. Ka gwada system ɗin nan in dan ƙasa kai, dan ci gaban ƙasa kai, dan talaka kai, ka gane cewa a masifa ka saka mutane a ciki, sai ka dawo sai ka gyara. Haka ƙasashen duniya suke. Chinese ɗin da suke kafa misali da ita, duk inda ta kafa wani tsari ta fara yin sa.
Ba Chinese ba, China, China ne.
Ka gane ko? Eh, ai shi da China misali da suke misali da ita.
Eh.
Duk sanda ta fara yin wani tsari, ta ga cewa a cikin shekara ɗaya bata samu ci gaba ba da walwala al'ummarta, canza shi take. China ita ta fara tsarin fidda al'umma daga cikin talauci. Wannan rabin. A cikin shekara ɗaya sai da ta fidda 'yan ƙasarta mutum miliyan 800 daga cikin ƙangin talauci.
Ƙwarai da gaske. A'a, shekara 20.
A cikin shekara, a cikin shekara, eh yes, ka gane ko?
A two decades. A two decades over 1 billion.
Mutum miliyan ɗari takwas.
Yanzu ba talaka yanzu a China.
Ka gane? Miliyan ba ai ba, eh, akwai 0.2.
Ko da
Ka gane abin da ya rage yanzu 0.2 ne. Ai ka gane kusan babu ne. Ka gane ko? To saboda haka ba dalilin da zai sa a ce ka ɗauko tsari kana saka ƙan ƙasar ka a cikin ƙangin masifa. Ai kamar issue ɗin man fetur ne. Ai kaga abu ne wanda deliberately ne, matatan man nan ba dago ba ne. Zaka iya yin ta. In har Morocco za ta iya yi, Niger za ta iya yi.
ya Morocco Morocco ma ba ta yi ba ma.
Ka gane ko?
Abinda zaka ce Niger.
A'a, ai zan zo.
Niger ta yi a shekara, na faɗa maka, da haƙo manta da ya refinery ɗin a wata 24.
Ka gane honorable. Abin da yake faruwa, ina ɗaukowa daga sama ne zan duro kan Nijar ɗin.
A'a, ai na faɗa maka, ai ka zo kusa da kai ma.
Ka gane? A'a, ai misali zan fara ɗaukowa daga sama ne sai in ɗauko ƙasa. Ka gane ko? Kai dan me ba za ka yi ba? Amma a hakan kake cewa wai talaka ya fita waje ya je ya siyo abinci ko kuma a kawo masa abincin waje, wannan koma baya ne. Amma ku kuma kun gwammace akan ku tace mai a cikin gida, ku canza dala ku fita waje ku je ku siyo man fetur. Kaga wannan ai ba daidai ba ne. To saboda haka ni wannan kuɗi na Anchor Borrowers, Muzammil, ne a wajena.
Mm.
Da hanyar da gwamnati za ta bi ta karɓi waɗannan kuɗaɗen. An ba su ne ba su cancanta ba, dan 'yan arewa ne, ni baya gabana. A matsa su.
Ai ina ga an ba da wa'adi ma nan da kwana 19 ga wata a cikin wannan watan za
Tsaya ka jin gaya ma Muzammil, Muzammil, Muzammil,
Eh,
su biya ko?
Muzammil, ni a fahimta ta ma
19 ga wata kowa ya dawo da kuɗin.
Nan da sati 2 ko?
ni a fahimta ta ma cin amanar ƙasa ne. A baka kuɗin ƙasa dan kawai ka amfana, ka dawo da su wani ya amfana, ka cinye ka ƙi dawowa da shi.
Wannan shine dalilin da gwamnati ta
Ka gane ko?
To amma kaga kamar
bayar cewa za ta ba wasu ne su ma.
Ka gane?
kaga yanzu Muzammil, kamar yadda comrade yake faɗa, ai kuɗaɗen nan suna ƙasa. Akwai ways na da yawa da za a karɓo kuɗaɗen nan. Yanzu bari in baka example, banki guda ɗaya, Polaris Bank. Lokacin tana Skye Bank, a lokacin gwamnatin Muhammadu Buhari, shi MD din abin da ya kwashe shi kaɗai biliyan 450. Shi kaɗai a gwamnatin Muhammadu Buhari, comrade, 450 biliyan tun da ayoyi sunansa ya kwashe ta ya zuba
An yi ɓarna.
Bai dawo da kuɗin ma?
aljihu, bai dawo da ko sisi ba. Sannan saboda kar ta rushe, saboda gata, aka canja mata suna daga Skye Bank ta koma Polaris Bank. Sannan ina faɗa maka a gwamnatin Muhammadu Buhari aka antaya wannan bankin tiriliyan 1.5, tiriliyan 1 da biliyan 300 aka antaya Polaris Bank. Sannan aka zo aka sayar da wani individual mutum ɗaya naira biliyan 50 aka sai mashi da bankin.
Biliyan 50.
Biliyan 50.
Wancan tiriliyan 1 da aka kashe kuma ba riba ta
Shi sa aika.
Tana cikin bankin, 1.3 trillion CBN ta saka.
50. Ko a haka ya ci riba kenan.
Na faɗa maka biliyan 50 aka sai mushi, biliyan 50.
To yanzu wannan rabin.
Kuma kamfanin da ina faɗa maka an saka 1.3 trillion.
Kuma an kashe naira biliyan 1000.
Kuma sannan kamfanin nan, ko ba gane ba, ko kuma kamfanin ma da ya sai bankin misali, a wata 6 aka kafa shi, less than 6 months ya fazo ya kafa ya Wannan ba a tambaya ma ina samu waccan 50 billion ɗin ba, misali nake faɗa maka. To saboda haka shine nake faɗa maka ina mamakin ina hankalin masu mulki.
Kuma
Tunda ka gane, tunda an da shugabanci ake, to sai a dinga shugabanci da hankali. To mulki ake, ko da mulkin ma kake yi sai ka dinga neman shawarwari.
Eh, kwamar gargare.
Kuma honorable, duk da waccan taɓargazar, wai a haka wai shugaba zai zo ya dube ka wai ya ce maka wai gwamnatin baya ce ta karya tattalin arzikin ƙasa, kuma yanzu mulki yana hannunka, kuma duk mutanen da aka zarga fa da satan, wane ya saci kaza, wane ya saci kaza, duk ba ka san su ba, kuma
Eh,
Allah ya kyauta.
a ƙarƙashin kulawar ka suke. In har da gaske kake ka damu da wannan abin da aka yi, me zai hana ka kama su? Ai wayannan mutanen ma zaka iya kuke zuwa majalisa ku tirsasa ai doka, ku je ai doka mana, duk mutumin da bai fito da kuɗin da ya sata ba a yanke masa capital punishment.
Allah ya kyauta.
Ka gane ko? Ai za ku iya inda gaske kuke.
Allah ya kyauta.
Sosai.
Ka gane?
Allah ya kyauta. Kwamar ka sha ruwa. Bari ba ku minti biyu. Honorable Amanullah Aman Muhammad, a wannan gaba da ake ci sai muka ji ƙungiyoyi ko kuma hukumomin tsaro a faɗin Najeriya sun zargi shugabannin ma'aikatu na gwamnatin tarayya da kamfanonin mai da cewa su suke sace man.
Mm. Mm.
Kai tsaye aka fito aka wannan abin kamar yadda muka fara faɗa, honorable.
Mm, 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 mm.
Ana ta zargin cewa wasu jami'an gwamnati da su ake satan mai ɗin nan.
Mm.
Ga shi ta fito ƙarar an faɗa, honorable.
Mm. Mm. Ai kamar yadda nake faɗa maka ne Mozambique, wannan na faɗa maka shine ƙashin bayan tattalin arzikin ƙasarmu, shine gurɓataccen mai. Ka gane? Wannan na faɗa maka kullum ina faɗa maka minti 2 ba za ta yi wannan ba, Allah ya kai mu sati mai zuwa. But abin da nake so in faɗa maka, shi shugaban ƙasa kamar yanzu yadda nake faɗa maka, ai ina ya kamata ya declare state of emergency, ai ina ya kamata ya ce shugabannin tsaro su baje gwanjin su. Shi na faɗa maka a wannan bala'in da musifar da muke ciki shine satar wannan man. Ka gane? Wanda na faɗa maka awa 24 ake wannan satar. Kuma kamar yadda ake zargi ne, ai yanzu zargi ne ya koma kan zargi. It's a blame game. Ka gane? Su misali in ka zo, ka gane, jami'an tsaro suna cewa a yanzu MDS ne. MDS ɗin su wane ne? Mutanen NPC ne. Ka gane? Su kuma mutane in ka ɗauko mutanen communities za su ce a'a, jami'an tsaro ne da mutanen NPC suke yi da sauransu. Kuma mutanen NPC ɗin da suke ɗaure gindi ake satan nan an san su. Ƴan ta'adda kuma gane ba, economic terrorist ɗin nan an san su. Ina faɗa maka suna Lagos, suna Abuja, suna Turai. Kamar yadda na faɗa maka kwanan nan jirgin ruwan da aka kama sunansa Harry Koka. Shekara 15 jirgin nan yana sintiri yana sata gurɓataccen mai. A ba me aka yi mishi? Ana kamawa ba bincike ba komi, kawai aka kyatta mishi, aka banka mishi wuta.
Usman ban kame wuta ba.
Haka ake duk duniya.
An mutanen ciki a ƙone ko kuwa?
Saboda haka ina faɗa maka dama ai kullum ina faɗa maka Muzammil, wuri uku ina faɗa maka a nan ake kassar tattalin arzikin ƙasar nan.
A'a, iska aka ƙone.
Wanda ina faɗa maka a shekara 20 yanzu aka mai da kowane ɗan ƙasa mu mutum miliyan 200 aka tsiyata mu ko ba gane ba, aka taulata mu muke cikin halin kakanikayi na cikin fatara. Wanda na faɗa maka yau loma abinci ta gagari ɗan Najeriya. Muzammil, a halin da muke ciki fa kenan a yanzu. Ina faɗa maka kullum ina faɗa maka NNPC ɗin nan wanda ma'aikatanta sun fi kowa kuɗi a Afirka, da su oil companies ɗin nan da su ake satan man nan awa 24. Sannan MDS ɗin nan kullum ina faɗa maka su ne ministries, department da agencies ɗin nan, ka gane, na gwamnati. A nan ake yin cin hanci da rashawa da su da Bureau for Public Procurement. Sannan na faɗa maka ita Central Bank da Commercial Bank ɗin nan da su ake wannan. Yanzu na faɗa maka kuɗin Anchor Borrowers ɗin nan yana hannun waɗansu commercial banks. Sannan akwai me ake cewa microfinance bank wanda CBN ta kirkira na ƙarya na 419, shine NICEL. NICEL ɗin nan shugabanta abin da ya sata shi kaɗai biliyan 120 shi kaɗai. Ka gane abin da ya sace kenan shi kaɗai.
Shi kadai ba a tuhume shi ba, ba a bincike shi.
Yana nan yana yawansa ko ba gane ba. Misali nake faɗa maka. Saboda haka waɗannan abubuwan ana yin su ko ba gane ba, sai ka zauna duk yadda zuciyarka ta kai da ƙarfin hali da kiya, wallahi Muzammil sai ka zauna ka yi kuka, ka gane, kukan da zai hana ka bacci da baƙin ciki da takaici na musifar da muke ciki a Najeriya. Amma duk a wannan bala'in ka gane wa a'a duk akan dai yau talaka zai kare, ka gane, ba akan waɗannan ko ba gane ba ƴan ta'addan ba.
To Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Barista, ka ji wannan tuhume-tuhume da ake. Jami'an tsaro suna ganin shugabannin hukumomin gwamnati ne da su ake haɗa baki ana sace man Najeriya.
To kaga wannan abin takaici ne da duk ɗan Najeriya zai zubar da hawaye. A waɗannan da suka fito suka yi maganganun nan, zaka ga akwai Brigadier General Gabriel Esho da i bayyana a gaban majalisar House of Rep da take bincike akan satan mai. Ice akwai manya-manyan wasu ministries, ma'aikatu wanda ministoci ne suke jagoranta. Akwai agencies, ka gane, na federal government. Akwai kuma waɗanda suka fi ƙarfi a wajen satar nan, su ne mutane 'yan ƙasar waje waɗanda ake haɗa kai da su da 'yan Najeriya a yi satan man fetur ɗin nan. To in banda Najeriya, yau general ne fa ike faɗa.
General na soja.
General soja, cewa shugabannin manya-manyan ma'aikatan gwamnatin tarayya, ministoci ne, famanan sakatarori ne, daraktoci ne, da kuma wasu agencies na federal government, haɗin kai da wasu 'yan ƙasar waje da suke zuwa da kuma waɗanda suke zuwa ɗaukar man.
Oil companies ne, OICs ne, international oil companies. To ta ai su ne dai.
Ga abin da doka ta ce a ɗauka, ai aron gizo. To yanzu tun da hukumar sojan Najeriya ta san waɗannan suwaye suwaye, wani aiki ake ba a gansu a gaban shari'a ba? To saboda haka ni wannan jawabin da rundunar soja ta faɗa, zaka ce kamar zancen ɓirin Tusa ne, ba shi da amfani ga 'yan Najeriya, ga Najeriya. An san su waye barayin, ka gane ko? Tunda an ce shugabannin wasu ma'aikatu ne da agencies federal government. Akwai wani babban ɗan sanda da ya wakilci hukumar 'yan sanda, ka gane, a biyo din, shi ma irin waɗannan jawaban ka gane ko, shi ma abin da yake cewa manya-manyan jagororin hukumomi ne na federal government, agencies ɗin federal government su suke yin wannan satar, haɗi da wasu daga cikin communities ɗin da ake haƙan mai, ka gane ko? Amma me hukumar 'yan sanda take? Ta san ɓarayin nan, ta san a inda suke, ta san ma'aikatan da suke aiki, ba a kamo su ba. A hukumar Air Force, sojojin sama, su ma sun yi makamancin wannan zargin ta bakin wani Hassan Abubakar wanda mai mukamin Air Vice Marshal ne. Sannan ita ma hukumar sojojin ruwa akwai Zakariya Muhammad, Rear Admiral. Dukkansu generals ne waɗanda suka zo daga hukumomin wakilin sojan sama, wakilin sojan ƙasa, wakilin sojan ruwa, ka fuskanta ko, suke maganar wannan satar man fetur a abun nan. Amma me suke yi tunda an san barayin daga inda suke, ba a kansu a gaban shari'a ba? Ba da gaske ake ba. Sannan magana ta ƙarshe, akwai magana da shi Gabriel Esho, Brigadier General, wanda ya wakilci sojojin Najeriya, yake a inda yake gano solution cewa ya kamata ita Najeriya, tunda matsala muke ciki ta harkar man fetur, kullum ana cewa an gano matatun man fetur, illegal refineries, an gano 10, an gano 20, an gano 100, amma sai a ce an je an fasa su. Me Najeriya ba za ta zo a zauna waɗannan irin
Ta ƙwace su.
'Yan iskan su rinka tace man ba
matacen da ake local, a'a, local ɗin, tunda in aka fuskanci ya fi gwamnati ilimi da zai yi aiki na gari, me ya isa gwamnati ba za ta gayyato shi ba i koya wa jami'an NNPC da na ragowar ma'aikatun gwamnati ya suke iya tace man suke amfani, tunda ita gwamnati ba za ta iya ba, su koya mata.
da ake tace man a ba su bita ba.
Ka fuskanta ko?
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
Maimakon a ce asara ake yi, kaga yanzu al misali gazawar gwamnati, ba wanda ike wahala sakamakon haka sai talaka da aka ce an janye ma tallafi.
Kwamar Bello Basi. Jami'an tsaron nan kaji ma mai mukamin janar janar su suke cewa fa wane da wane su suke yin sata. Waɗannan su ne jami'an tsaron da aka ce ku tsare mana. Suna cewa kuma wane yana sata, wane yana sata, wane yana sata. A haka za a tafi? Ba su kama sun miƙa wa hukuma ba.
To ai wannan ai wannan 'yar manuniya ce da take nuna maka cewa indirectly suna ƙoƙarin gaya wa duniya cewa gwamnatin ba ta yadda a gurfanar da su a kotu ba masu yin sata. Ka gane ko? Inda gwamnati ta yadda a kama, ta yadda a daina, ba yadda za a jami'in tsaro ya fito yana gaya duniya ya san masu yi. Saboda in dai ya san masu yi ba da yadda gwamnati za a ƙyale su ba, ya fito yake gaya wa duniya, ai da kamata ya daga nan a sa a kama shi. Duk iya shege da ka san ana yi a Najeriya, za ka ji an gaya maka an san masu yi, kawai dai ba a buƙata a kama su ne saboda akwai wata buƙata a ƙarƙashin haka. Yanzu ka daka kalli harkar tsaro da kashe mutane da ake yi da sauransu. Ai tun a baya gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ai an sha faɗa cewa ai an san masu yi, an san masu ɗaukar nauyin abu. Har ma magana ake da za a faɗi sunansu an kasa, faɗar sunansu ma an kasa. To wata irin ƙasa ce Allah ya haɗa mu da ita, ba ran da Najeriya za ta samu saituwa kuma talaka zai alfahari da ƙasarsa sai sanda ya samu tartibin shugaba wanda yake kishin ƙasar mai tsoron Allah.
To Allah ya kai mu wannan lokaci.
Kuma ba za mu kai ga wannan matsayi ba har sai matasa 'yan daga kan 40 abin da ya ƙasa sun haɗu, sun yi ilimi, sun waye, sun san halin da ƙasarsu take ciki, sun sa kishin ƙasa, sun fito sun yi zaɓe, sun wayar da kan abokanansu da sauransu, an cire kwaɗayi da zalama da son zuciya da siyasa wacce ba ta amfana musu.
To Allah ya kyauta. To Allah ya kyauta. A mako mai kamawa za mu kalli batun hukumar nan mai kula da harkokin wutar lantarki a faɗin Najeriya da ta ce ta amince a ƙara kuɗin wato mita da ake amfani da ita domin samar da wutar lantarki. Ta amince a ƙara kuɗin mita.
Eh, shi ne nake ce maka ai wannan kamar in ka duba wannan shafa muka yi na shi kansa maganar crude oil theft ɗin nan. Saboda haka sati mai zuwa muna raye ina faɗa maka shine ƙashin bayan arzikin mu, shine ƙashin bayan abin nan, shine ya riƙe ƙasar baki ɗaya.
Na ƙasa, eh. To Allah ya kyauta.
To sai mu sake ɗora shi akai mu ƙarasa, sannan mu shiga maganar ita ma mita ɗin dai.
To Allah ya kyauta. In Allah ya yi ma mun samu PRO na shi hukumar samar da wutar lantarkin ma shikenan ya kama mana ziyara ya gaya mana yadda aka yi. A madadin Honorable Amanullah, Honorable muna ma fatan Allah mai da kai gida lafiya.
To Ubangiji Allah ya kai mu sati mai zuwa da rai da lafiya.
Barista Umar Usman Ɗanbaito, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin saboda girman Allah. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Kwamar Bello Basi Fage.
To, assalamu alaikum masu sauraro.
Misalo a madadin Abba Haruna Idris da yake tace sauti domin ya zo gare ku, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar da wannan shiri nake cewa wassalamu alaikum.